Ki wajen mahaifin naki. Lokaci guda ta ɗago ta ce, "Ka rantse." Yanda ta faɗa ne ya so ba shi dariya. Ya fizge ya ce, "Sai na rantse za ki yarda?" "Eh, saboda kai ɗin ba abin yarda ba ne." Duk da MD ya ji zafin abin da ta faɗa, haka nan ya sa sa daurewa, don yanzu ya zama dole ya lallaɓa ta, ko don cikinsa da ke jikinta da take shirin yi masa asara. Kwantar da murya yayi ya ce, "In dai kina cin abinci da magunguna har aka sallame ki, wallahi zan kai ki ki gansa." Sai lokacin Zara ta ɗan yarda, amma da sharaɗin yau a sallame ta. Ce mata yayi, "Ba yanzu ba, sai kin ji sauƙi sosai." Kafin ya ɗauko sakwarar a spoon ya fara ƙoƙarin bata. Da farko ƙin amsa ta yi, sai da ya ƙara rantse mata akan zai kai ta da ta warke, ta ga Baba tukunna ta yarda. Duk da ta ce za ta ci da kanta, ya ƙiya, shi zai yi rinƙa bata a baki. Ya yi mamaki akan yarinyar yake yin abubuwan da bai taɓa yin su ba a rayuwa. Wannan ne karo na farko da ya taɓa feeding ɗin mace. Sosai ya samu ta ci abincin, sai sannan hankalinsa ya kwanta. Magungunan da nursing ta kawo ya ɓalla ya bata ta sha, sai sannan ya iya miƙewa don ya je ya gabatar da sallah. Da harara Zara ta bi shi, kafin ta ja tsaki ta ce, "Mungu macuci, azzalumi, wallahi na tsane ka." Da ƙyar ta yunƙura ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Duk da bata san tana da tsarkin yin sallar ba, don bata ga komai ba yanzu saɓanin idan bata manta ba, kafin hankalinta ya gushe. Ɓangaren Jabir, sosai ya yi ƙoƙari a kan Baba, kamar yadda MD ya umarce sa, haka aka yi. Ya samu yarda sosai daga wajen dangin Baba, bisa ga taimakon da ya yi musu. Bai sha wahala ba ya samu appointment da Najmat. A ranar aka maida Baba asibitin Dr. Najmat, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwan shi ne kaɗai zai yi jinyarsa. Bisa ga dokar asibitin, ko dubiya ba a barin mutane shiga saboda masu irin ciwon ba sa son hayaniya. Ɓangaren Mama Rabi, sai da aka yi mata ɗinki, kwana ta yi tana tsine wa Zahra da ƙawayenta. Asmi ko har gida ta je ta samu mamanta ta yi mata tas, wanda bata biye ta ba. Nan fa mutane aka shiga binciken ina Zahra ta yi. Tsegumi sai ya dawo sabo. Wasu na cewa guduwa ta yi. Mama Rabi ko ita ce uwar zazzaƙewa wajen ba da labarin abin da ya faru. Duk da wasu daga cikin mutane ba su yarda Zahra ta aikata hakan ba. Sosai Mama Rabi ta dinga mamaki lokacin da aka fara shigowa da jibga-jibgan kayan abinci. Kamar za a buɗe wani sito tsakar gidan, sai da ta kusa cika da kaya. Bayan an yi wa Jabir iso ya shigo. Mama Rabi har karkarwa take wajen shimfiɗa masa tabarma. A taƙaice suka gaisa, kafin ma ya fara mata bayani ta ce, "Yaron nan, wannan kayan fa, ko ɓatan hanya kuka yi?" Murmushi ɗauke da fuskar Jabir ya ce, "A'a, a nan aka kawo. Ogana ne ya sanya na kawo muku. Ga wannan, an yi cefane." Ya faɗa yana miƙa mata 'yan rafar 1000. Ai irin godiyar da Mamar Rabi ta yi kamar ta yi wa Jabir sujjada. Kira take, "Kin ji Allah mai iko, tsuntsu daga sama gasasshe. Amma Allah ya saka wa ogon nan naka da alkhairi, ya ba shi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ya sa ya gama da iyaye lafiya." Sai kuma kuka ta ce, "Allah sarki, wai yau ni ce Rabi da riƙe irin wannan kuɗin, wanda tun da nake ban taɓa riƙe ko rabinsu ba. Ga kayan abinci, wanda ko buhun shinkafa ba a taɓa aje mana ba." Sosai Mama Rabi ta sha sambatu, daga baya kuma, bayan fitar Jabir, ta hau rawa da guda, yanda ka san an yi mata albishir da gidan aljanna. Ɓangaren Asmi, kullum cikin kuka take. Ta rame, ba irin tambayar da mamanta ba ta yi mata ba akan ta faɗa mata abin da ke damunta, ta ce ba komai. Duk da ta fahimci akwai abin da ke damunta. Ganin ba faɗa za ta yi ba, ya sanya ta rabuwa da ita. Ta sanya mata ido. Ɓangaren Cucu ma, tunda ta dawo ba ta da walwala sosai.
Labarin da Asmi ta bata ya birkita mata ƙwaƙwalwa. Sosai take jin tausayin Zahra har cikin ranta. Don Asmi ta bata labarin irin baƙar wuyar da ta sha wajen Mama Rabi. Ita ma ɗin wani time ɗin kukan tausayin Zahra take. Yanzu bata da burin da ya wuce na ta san inda take. Ammi ita ma ta yi tambayar duniya akan ta faɗa mata abin da ke damunta. Sai dai ta ce ba komai. Amma da ka kalle ta ka san tana tare da damuwa. Kwanan Zahra 4 a asibiti aka sallame su. Wanda MD shi ya yi jinyarta har ta warke. Duk da wuyar da take basa na gardama, ta faɗa masa baƙaƙen maganganu. Tun a mota Zahra ta tuɓure ta ce, wallahi sai ya kai ta ta ga mahaifinta. Ba irin yadda MD bai yi da ita ba, akan ta bari idan ta huta sai ta je. Ganin tana shirin tara masa mutane ya sanya ba ma su koma gida ba, ya ɗauki hanyar Kedi. Sai sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Suna isa Kedi ya kira Jabir ya turo masa adres ɗin asibitin da room ɗin. Suna isa asibitin MD ya sanya face mask don kar a gane sa. Cike da mamaki Zahra ta ce, "Yaya za ka kawo ni nan asibitin bayan yana Funtuwa?" A taƙaice ya ce, "Yana nan asibitin, ki biyo ni." Bin shi ta dinga yi, suna zuwa daidai wani waje aka hana su shiga. Duk da don ba su gane MD ba ne, da za su iya mai alfarma, duk da dokar asibitin ce haka. Da ƙyal. Fashewa Zahra ta yi da kuka gaban mai gadin. Ta ce, "Don Allah ka taimake ni ko ganinsa ne na yi." Hakan ya sa ya tausaya mata ya ce, "Zan iya muku wani taimako, mu zagaya ta ƙofar baya. Akwai tagar da za ku hange sa ta nan, amma kar ku yi magana." Cikin sauri Zahra ta ce, "Ba zan yi ba. Na gode." Ƙofar da ke baya ya zagaya da su tare da buɗe musu kaɗan. Nan Zahra ta hango Baba kwance bisa makeken gadon da bai yi kama da na sauran asibitoci ba. Ga AC har biyu, da ta sama da ta ƙasa. Banda fanka, ga ƙatuwar plasma a ɗakin kamar wani hotel. Bata san sanda wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata ba ta ce, "Duk ni na yi sanadiyyar shigarka cikin wannan halin Baba. Na cuce ka. Ban san da wane ido zan kalle ka ba. Ka yafe min Baba." Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai. Kamar daga sama ta jiyo tarin Baba yana ƙoƙarin farkawa. Zare idanu ta yi ta murza ganin yana buɗe ido. Kasancewar ko'ina na asibitin CCTV kyamara ce, ya sanya daga can ofis ɗinta take gane waɗanda ke buƙatar taimako. Ba a yi minti 5 ba sai ga Najmat ta shiga ɗakin, sanye cikin farin gilas da ya yi mugun amsar kyakkyawar fuskarta. Sosai na ga ta ƙara kyau da wayewa fiye da wacce take da ita a baya. Tana sanye da lab coat, kai tsaye inda Baba yake ta nufa. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Alhamdulillah." Kujerar da ke gefen Baba ta zauna ganin ya farka, nan ta fara aikinta. Ta tambaye sa me yake ji a jikinsa. Girgiza mata kai kawai ya yi, kafin a hankali ya ce, "Ina Zahra?" Zahra na ji da sunanta Baba ya farka. Bata san sanda kuka ya kubce mata ba. Nan fa MD ya rufe mata baki tare da girgiza mata kai. Sosai ta ji tausayinta da na mahaifinta. Ya san akwai shaƙuwa da ƙauna tsakaninsu. Cikin hikima irin ta ƙwarewar aiki, Najmat ta kwantar masa da hankali. Duk da bata san dalilin shigarsa cikin wannan halin ba ta ce, "'Yarka ce Baba?" Gyaɗa mata kai ya yi. Murmushi ta yi masa ta ce, "Tana nan, jiya ma ta zo ganinka. Yanzu haka tana gidana. Idan ka warke za ta zo ganinka." Ajiyar zuciya Baba ya sauke yana jin damuwarsa ta ragu. Sai kuma ya yi shiru, tunowa da abin da aka ce Zahra ta aikata, wanda har yanzu bai gama gasgata hakan ba. Najmat na ganin ya fara tunani, ta yi saurin katse sa. Ta fara masa labarai na sanya dariya da zai hana sa tunani. Kafin ta kunna masa kallo na abin da zai ba sa nishaɗi. Likita guda ta kira akan ya zauna da shi full time, kar a sake a bar sa ya yi tunani ko na minti 1 ne. Kafin ta bar room ɗin, ta koma duba wasu.
Duk akan idanun MD hakan ya faru. Ajiyar zuciya Zahra ta sauke, tana jin ƙaunar dakta ɗin, ganin yadda ta kula da mahaifinta. Sosai ta tsaya kallon Baba, ji take kamar ta fasa ƙofa ta shiga ta je ta runguma mahaifin nata. Duk da ta yi mamakin wa ya sauya masa asibitin, daga wancan zuwa wannan babban asibitin, wacce daga gani za a caji kuɗi masu yawa. Wanda ya yi musu jagora ne ya ce, "Ya isa haka, ku tafi kar wani ya gan ku a ja masa ta aikinsa." Hawaye ɗauke da fuskar Zara ta ce, "Na gode." Kuɗin da suka rage a aljihunsa MD ya basa masu yawa, kafin su koma mota. Sosai jikinsa ya mutu gaba ɗaya, kamar wanda aka zare wa lakka har suka isa motarsa. Nan fa Zahra ta tuɓure ta ce ba ta san wannan ba. Ba inda za ta koma. Hankalin MD nan fa ya ƙara tashi, ya hau lallashinta, amma ta tuɓure. Ganin tana shirin guduwa ne bai san lokacin da ƙarfi ya zo masa ba. Ya farɗo ta tare da sanya ta mota ya yi sauri ya zagaya. Ya yi wa motar lock. Kai tsaye ma bai tsaya saurarar komai ba, ya juya Abuja. Sosai Zahra ta fasa masa kuka kamar ranta zai fita. Har suka isa Abuja tana kuka, tana tsine masa. Daren ranar sun sha dabo da ita, don burkicewa ta yi. Ta ce wallahi sai ya mai da ita gida ko ta jaza masa bala'i. Da ƙyar ya samu baccin gajiya ya kwashe ta. Sosai Baba yake samun sauƙi a asibitin Dr. Najmat. Kulawa sosai Jabir yake basa bisa ga umarnin MD. Bayan sati 2 jikin Baba ya warware. Ranar da aka sallame sa, 'yan uwansa suka yi shawarar a wuce da shi Batsari ya ƙara jin sauƙi, saboda sun san halin Mama Rabi sarai, za ta ƙara tayar masa da hankali ne akan Zahra ta gudu. Bayan sun ɓoye masa sun ce tana gida. Zuciyar Baba cunkushe da tunanin Zahrarsa. Cikin satin nan ba ƙaramin rikici Zahra da MD suke sha ba. Sosai Zahra ta birkita wa MD tunani. Yau in ya tallabo ta nan, gobe ya tallabo ta can. Sosai yake haƙuri da jure irin abin da take masa. Shi kanshi bai san yana da haƙuri har haka ba. Abinci ko sai ya yi kamar zai mata ɗure, tukunna yake samu ta ci. Da bala'i da masifar sai ya maida ita gida. Sannan an cire mata cikin nan. Har suka yi wata guda a gidan, wanda MD ko KD bai samu ya je ko gaishe da Ammi ba. Sai dai ya kira ta a waya ya ce uzuri ne ya yi masa yawa. Yau ma yana zaune a falo ƙarfe 9 yana waya da Ammi tana masa complain Cucu ta kasa gane kanta. In dai ba shi ya zo ba, babu wanda za ta faɗa wa damuwarta. Numfashi ya ja don ya san damuwar Cucu ba ta wuce ta abin da ya samu ƙawarta. Ya ce, "Ba damuwa Ammi, zan kira ta waya na ji me ke damunta. Insha Allah zan samu na zo." Daga ɓangaren Ammin ta ce, "Haka dai kake cewa, na rasa wani irin aiki ne wannan, da za ka yi wata guda kana ƙasar baka ga Amminka ba." Shafa lallausan sumar gashin kansa yayi yana murmushi ya ce, "Ba haka ba ne Ammi, insha Allahu." Muryarsa ce ta sarƙe ganin fitowar Zara daga ita sai rigar bacci. Cikin kayayyakin da ya sayo mata, wanda haka nan take sanyawa don bata da wasu. Cikinta ya fito ya yi ɗas a jikinta. Cikin ɓacin rai da hawaye ta ce, "Wai kai ɗaukar me ka yi min marar galihu ko? Ko kuma me kake nufi da aje ni a gidan nan da ka yi kamar wata 'yar iska?" Saurin katse kiran MD ya yi, gabansa na faɗuwa. Tsoronsa Allah kada Ammi ta ji abin da Zahra ta faɗa. Kallonta ya yi fuska ba wasa ya ce, "Zaman aure kike." Tana bin sa da wani banzan kallo ta ce, "Lallai kai baka da kunya ma. Wallahi har kana da bakin da zaka iya furta wannan kalmar? Wace ce za ta yi zaman aure da mungu azzalumi, wanda bai san damuwar wani ba, damuwar kansa kawai ya sani? Mayaudar." Bata ƙarasa faɗa abin da take son faɗa ba, MD ya yi sama da ita. Bai dire ta ko'ina ba sai kan gado, yana shirin danne ta. Ta ƙwala ƙara ta ce, "Wallahi tallahi ka sake ka yi min wani abu.
Zan yi maka abin da ba a taɓa yi maka ba a rayuwa. Banza MD ya yi mata, ya rungumo ta jikinsa sosai, tare da fara aika mata ƙananan saƙonni. Ganin zai birkita wa kansa lissafi. Gashi ya yi alƙawari ba zai ƙara wani abu da ita ba, saboda cikin da ke jikinta. Daidai kunnenta ya raɗa mata a hankali. Ki kwanta ki yi bacci yanzu, in dai ba kya so wani abu ya faru. Zahra na jin haka ta haɗiye kukanta. Bata san lokacin da wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita ba. Sai da ya ji saukar numfashinta tukunna ya sauke ajiyar zuciya. Ya zame a hankali. Sai da ya sha ruwan Lipton da lemun tsami tukunna ya samu bacci ya ɗauke sa. Washe gari Zahra ta tashi bayan asuba don ta makara sallah. Shi ko MD ko da ya yi sallah ya fita daga ɗakin ya koma nasa. Bayan ta yi alwala ta gabatar da sallah. Sosai ta roƙa wa mahaifinta samun lafiya. Duk da MD ya faɗa mata an sallame sa ya ji sauƙi, amma bata yarda ba. Tana gama sallah yunwa ta ciyo ta, tsaki ta ja. Don yanzu wata irin jin yunwa take ji, da ta ci kamar bata ci ba. Hakan ya sa yanzu ta daina masa zuciya da abinci, don ita ke illatuwa. Ƙofa ta nufa tana turawa ta ji a rufe. Tsaki ta ja, don sosai take jin haushin kulle ta ɗin da yake yi koyaushe. To mai sauraro.